Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Game da kuke gani dai, yau an ce daga giwa ga 'ya'yanta, ga mu da babban yayan mu kuma uban mu. Ranka dai, duk da haka nan dai za mu so mu ji sunan ka, tunda da ita wannan wasu ba ta buƙatar haɗin suna, amma dai a haɗi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna miƙa godiyarmu ga Subhanahu wata'ala madaukakin sarki da Allah ya tara mu wannan wuri mai albarka nan Daura, a nan fadar sarkin Daura, mai martaba sarkin Daura. Mun zo yau muna 6 ga watan 9, 2025. To gaskiya alhamdulillahi, ga mun zo kallo na sallah na gani da ake yi, wanda ake duk shekarar duniya ana yin shi. Kuma ce Allah kuma duk shekara in dai da rai lafiya muna halarta wurin da muna zuwa muna taya su murnar cika shekara da murnar sallah ta maulidi da ake duk shekara. Na fatan gaskiya wuri yayi kyau kuma taro yayi kyau. Sarkin Daura, mai martaba sarki ya wuce, to sai makarrabai sarki suke wuce yanzu. Da fatan wuri yayi kyau, wuri yayi albarka, kuma gaskiya ana yin kallo cikin koshin lafiya. Alhamdulillah, gaskiya mun zo daga Katsina domin mu taya ɗan uwanmu mutanen Daura, mu taya su wannan sallah da suke duk shekara. Da fatan Allah sa a yi sallah lafiya, a ƙare lafiya, Allah sa a hau lafiya kuma a ƙare lafiya. Yawa.
Ranka daɗe, wani kira gare ka ga sauran al'umma wanda suka zo wannan farfajiya ta garin Daura? Duba da cewa wasu sun zo yau, wasu kuma za su zo gobe. Wani kira gare ka ga sauran al'umma da suka zo wannan gari na Daura?
To dama ni kira na ga yau sallah, gobe hawan bariki, ni abin da nake so ga al'umman wa'anda ke shigowa, baki wa'anda ke shigowa, ina fatan da Allah su riƙa lallabawa. Duk wanda zai shigo ya taho, saboda samaci na damana, akwai samaci na damana, dukkan masu motoci da masu mashin da wa'anda suka taho ƙasa, yana da kyau a kiyaye a taho cikin tsanake, kada mutum ya guje-guje da mota ko mashin, saboda ana damana yanzu. In ka ce mutum kai guje-guje, samaci yana iya kwasan mutum. To muna fatan Allah Ubangiji ya kawo yadda kowa zo nan wurin lafiya. To muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. Da Allah dukkan shawarar za ta fara, duk wanda zai tafi gidajensu, da mutanen Kano, mutanen Katsina da mutanen Sokoto, da kai gaba ɗaya mutanen Najeriya baki ɗaya wa'anda suka zo, da fatan wa'anda za su koma bisa babban hawa, da Allah a kiyaye, da Allah a tai a hankali domin a sauka lafiya, kuma a tai ba tare da tahiyar dare ba, a tai da wuri da kowa zai samu kai lafiya. Duk da haka nan kamar 2000 zan ba da Allah, ba ni ba su da Allah.
Ranka daɗe, a ƙarshe.
Allah shi maimaita mana. Allah sa yadda aka samu duniya lahira ta biya. Muna godiya.
Ranka daɗe, a ƙarshe muna so ka miƙa saƙon godiya ga mai girma sarkin Daura da kuma ta'aziyya kai tsaye ga ainihin president wanda rashi ne ƙasa ta yi baki ɗaya ko in ce duniya baki ɗaya.
Saboda kana wannan, to yanzu muna godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnan mu Malam Dikko Radda, muna godiya ga sarkin Katsina, muna godiya ga sarkin Daura da sauran hakimansu da sauran dukkan wanda ya hau wannan taron. Muna godiya da fatan Allah ya ƙara ma ƙasar mu zama lafiya, Allah ya ƙara ma jihar mu zama lafiya, Allah ya ƙara ma ƙauyukan mu da sauran al'ummar musulmi zama lafiya da albarka mai ɗorewa. A ƙarshe, sarkin Daura in mai fata alheri da fatan yadda ya hau lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara mashi lafiya, ya sa ya sauka lafiya, ya sa ya koma gidan shi lafiya, da sauran duka al'ummar musulmin da suka halarci wurin nan, yadda suka zo lafiya, Allah Ubangiji ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Ranka daɗe, muna godiya.